إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 17 ga watan Safar, hijira ta 1448, wadda ta yi daidai da 11 ga watan 8, shekara ta 2026 ta miladiya. Yau za mu yi darasi na shida a cikin darussan da muke yi na tafsirin Alkur'ani a cikin Suratu Maryam, wanda muke yi a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah maɗaukakin sarki ka ba mu wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi. Za mu tashi aya ta 51 insha Allah a cikin wannan sura mai albarka. Allah, muna roƙonka ka saka zukatanmu da hasken Alkur'ani, ka yi katari a gare mu wajen fahimta da kuma wajen faɗan daidai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكان رسولا نبيا. وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا. ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا. واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا. وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا. ورفعناه مكانا عليا. أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا. إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا.
Na'am. Allah jalla wa ala ya ce, wadhkur fil kitabi Musa, ka ambata wato annabi Musa fil kitabi a cikin littafin Allah, kamar yadda ya gabata, wato ka ambata musu a cikin tilawarka ga littafin Allah wato labarin annabi Musa. Zai zo wannan labari a sigar tilawa, ba a sigar waƙe ba, ba a sigar zube ba, ba a sigar khitaba ba, a sigar tilawa, abinda ake karantawa a yi ibada da shi, amma kuma ya ƙunshi labarin annabi Musa, uslubi wanda yake na Alkur'ani shi kadai wajen wannan. Shi annabi Musa shine fiyayye a cikin annabawan Bani Isra'il kacifkaf. To bayan ambatan annabi Ibrahim da matsayinsa, sai kuma Allah ya ce ka ambata musu wato labarin Musa a cikin littafi, a cikin Alkur'ani. Innahu kana mukhlasa, shi haƙiƙa ya kasance zaɓaɓɓe, wa kana rasulan nabiya, kuma ya kasance manzo kuma annabi. Mukhlasan haka ƙurra'ul Kufa suka karanta, Asim da Hamza da Alkisa'i. Jumhur kuma Nafi'u da Ibn Amir da Abu Amr da Ibn Kathir su suka karanta shi innahu kana mukhlisan, haƙiƙa ya kasance mai ikhlasi. Dukkaninsu ma'anonin sun tabbata ga annabi Musa.
Ibn Ashur ya ce ikhlasinsa shine ikhlasinsa wajen abin da Allah ta'ala ya bashi na annabci, domin al-mukhlis shine wanda yake mai tataccen abu, wanda a cikin abinsa babu wani abu da yake cakuɗa da shi na rashin daidai na ba wannan abin ba. Saboda haka a cikin abin da Allah ta'ala ya bashi na manzanci babu wani abu a ciki in ba tsantsan isar da saƙon ba. Shi yasa ana bashi wannan saƙo ana ce masa idhab ila fir'auna innahu tagha, kaga sai kawai ya tafi, tare da cewa fir'auna jabberi ne wanda babu kamarsa a bayan ƙasa, amma haka ya je ya fuskance shi, ya fuskance shi tare da tahadi, tare da cewa a tsorace yake, ya guje shi har yayi shekaru. Falabithta sinina fi ahli Madyan, ka zauna shekaru a cikin ahli Madyan. To duk da wannan amma ana bashi wannan umarni, ka duba azama irin ta Annabi Musa, kawai sai ya fuskanci fir'auna. To yana daga cikin ikhlasinsa. Ikhlasi shine ma a cikin musulunci aka ɗauke shi, wato mutum ya zamanto a cikin bautarsa ga Allah babu wani abu na rabon kansa, ga baki ɗaya ga Allah yake yi, wato a tace yake, babu shirka, babu riya a cikin aiki, babu jiyar da aiki, sai Allah kawai. To Annabi Musa ya kasance haka, Allah ya yabe shi da wannan. Wannan ya nuna isassa matuƙa wajen wannan sifa, domin yayin da Allah zai ware wata sifa daga cikin sifofin annabawa, kyawawan sifofi, ya ware ta da ambato, ya nuna isa matuƙar Annabi Musa wajen sifantuwa da wannan sifa da kuma wato muhimmancinta. In kuma a ƙira'a ta biyu ce, to ma'anarsa al-istifa, inna wato cewa innahu kana mukhlasan, ya kasance zaɓaɓɓe ne, ai akhlasahu Allah, Allah ya zaɓe shi, ya tantance shi, kamar yadda Allah ta'ala ya ce inna akhlasnahum bi khalisatin dhikrad dar, mun zaɓe su da wata zaɓaɓɓar ta'ada, da wata zaɓaɓɓar sifa, ita ce tuna lahira, wato Annabi Ibrahim da Annabi Yaqub da Annabi Isa, kamar yadda ya zo a suratu Sad. To wannan ishara ne da faɗin Allah ta'ala da ya ce wastana'tuka li nafsi, na zaɓe ka ga kaina, in ji Allah, na zaɓe ka ga kaina. Allah ya gaya ma wannan, ya gaya ma Annabi Musa wannan wastana'tuka li nafsi, Allah ta'ala ya ce na zaɓe ka ga kaina. To shine kuma ya zaɓe shi, bayan ya zaɓe shi a matsayi na soyayya ta daban, sannan kuma Allah ya zaɓe shi cewa shi kalimullah ne, ya zance da shi, ya ce inni istafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami, na zaɓe ka a cikin mutane da manzanci na da kuma zance na, wanda Allah ya bashi. Saboda haka Annabi Musa mukhlas ne, Allah ya zaɓe shi da wannan baiwa da wannan zaɓi da Allah ta'ala ya masa. Wa kana rasulan nabiya, kuma ya kasance manzo annabi. An haɗa masa waɗannan sifofi guda biyu, tare da cewa dukkan manzo annabi ne, amma ba dukkan annabi ne manzo ba. Yawa yawan malaman tafsiri suna fassara ar-rasul da cewa shine manzo, shine annabi da aka yi masa wahayi, aka umarce shi da ya isar da wahayin. Amma annabi an umarce shi, an saukan masa da wahayi, ba a umarce shi da isarwa ba. Wanda muhaqqiqun, masu tahqiqin ilimin tauhidi, sun nuna kuskuren wannan fahimta. Bal sun ce ar-rasul shine wanda aka aiko shi da shari'a, aka aiko shi da shari'a daban tasa. Shi kuwa annabi shine wanda aka yi masa wahayi yana bin shari'ar wani daga cikin annabawa gabaninsa. An masa wahayi a bisa wata shari'a, amma ba zancen a yi masa wahayi a ce kar ya isar da saƙo ba. Domin shi isar da saƙo, umarni da kyakkyawa da hana mummuna, ai wajibi ne hatta ga waɗanda ba annabawa ba. To ballantana annabi da yake akan ilimi daga Allah, wanda yake wannan ita ce fahimta sahihiya, saɓanin abin da da yawa daga cikin malaman tafsiri suke faɗa a wannan ayar. To Annabi Musa manzo ne saboda Allah ya bashi shari'a. Allah ya bashi shari'a ta at-taura. Inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nurun yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lil ladhina hadu war rabbaniyuna wal ahbaru bima stuhfizu min kitabillah. To wannan ita ce shari'arsa a cikin at-taura. To ya kasance manzo da aka bashi shari'a, nabiya kuma ya kasance annabi. To faɗin annabi bayan rasul domin takidi ne, domin ƙarfafa wato Wahayin da ya zo domin ƙarfafa matsayinsa a wajen Allah na tabbatar da annabcinsa, cewa da wahayi da shari'a duk Allah Maɗaukakin sarki ya tara masa. Saboda haka a cikin tunatarwa da kisar Annabi Musa da bayyana wannan matsayi nasa, akwai wato a bayyana abinda zai kwantar ma da Annabi sallallahu alaihi wasallam hankali, cewa shi ma da Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓe shi, ya ba shi wannan annabci, ya ba shi kuma wannan risala. To Allah Maɗaukakin sarki yanda ya yi ma irin waɗannan bayi nasa na yabo da kuma ya bar musu kyakkyawan ambato, haka zai tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma a cikin wannan akwai ta'aridi ga waɗanda suke ƙaryata shi sallallahu alaihi wasallam da kan cewa shi fa yana daga cikin jerin gwanon waɗannan mutanen kirki wanda tarihi ya zo da kyakkyawan ambato a gare su, babu wanda zai ambace su face da alkhairi. To shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin waɗannan. Don haka aka biyar da ƙissarsa bayan ƙissar Annabi Ibrahim. Allah ta'ala kuma ya ce wa nadainahu min janibi turil ayman, kuma mun kira shi daga kwiɓi na dutse al'aiman, kwiɓinsa wanda yake na dama. Wannan at-tur sunan dutsen ne, ana ce masa at-tur, ana ce masa kuma turu Sina ko Turu Saina. Dutse ne tsakanin Misra da Sham, a cikin wannan saharar da ke tsakanin, in ka bar Misra kai gabas za ka tafi Syria, za ka tafi Sham, gabas wato maso arewa kenan. To a cikin wannan sahara a nan Turu Saina yake. To wannan dutsen yana nan, dutse ne a cikin wannan sahara ɗin, a cikin Sahara'u Sina, wanda yanzu ake ce mata Jaziratu Sina, Sinai Peninsula, jazirar tsibirin Sina. Tsibiri ne saboda tsakanin wato a tsakanin Bahar Maliya wanda yake daga wajen Suez da kuma Khalijul Aqaba, a nan wajen yake. Dan wannan zirin da ke tsakanin Bahar Kulzum, shine Bahar Maliya, Red Sea, da kuma Khalijul Aqaba, Gulf of Aqaba, wadda yake tikewa ya zuwa ga Jordan. To a tsakankanin a nan jaziratu, shi yasa ake ce mata jaziratu Sina, Jaziratu Saina. To a nan dutsen yake. To Allah ya ce a nan muka kira shi min janibi turil aiman, daga kwiɓi na dama na dutsen, na wannan dutse wanda aka kira shi fil buqatil mubaraka, a wuri mai albarka. To wannan ne yasa waɗansu malamai na tafsiri suka fassara al-aiman da cewa ma'anarsa al-mubarak min al-yumni, daga albarka, wato daga janibin dutse wanda yake mai albarka. Janibin shine mai albarka, wannan kwiɓin, ko kuma duk dutsen gabaki ɗaya mai albarka ne. To daga gefensa Allah ya kira Annabi Musa. Kiran shine kiran da Allah ta'ala ya yi masa, ya ce innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni. Da sauran abin da ya kira shi zuwa gare shi. Idh nadahu rabbuhu bil wadi al muqaddas tuwa idhhab ila fir'auna innahu tagha. Yana daga cikin jumlar duk abin da Allah ya gaya masa a cikin wannan nida'i. To Allah ya keɓance shi da cewa ya yi masa wannan kiran, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa kiran da ba shi yake ma dukkan annabawa ba. Wa ma kana li basharin an yukallimahu Allahu illa wahyan aw min wara'i hijabin aw yursila rasulan fayuhiya bi idnihi ma yasha. Allah baya kasancewa ga Allah ya magana da wani mutum sai dai ta hanyar, sai dai ta wahayi ko kuma a bayan hijabi ya yi magana da shi ba tare da ya gan shi ba. Aw yursila rasula, ko kuma ya aiko da jakada, shine ya aiko da mala'ika. To yawa yawan haka wahayin annabawa suke aiko da mala'ika ko kuma wahayi wanda zai je a cikin kirjinsa. Amma min wara'i hijabin, ya kira shi min wara'i hijabin ba tare da ya gan shi ba, wannan bai samu ba sai ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wanda Allah ya faɗa a nan. Sai kuma ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a daren Isra'i. Fa auha ila abdihi ma auha, ma kadhaba al-fuadu ma ra'a.
A lokacin a inda ya kai a Sidratul Muntaha. To su ne kaɗai suka samu wannan sharuftar na jin kiran Allah. To Allah ta'ala ya ambaci Annabi Musa da wannan miza, ya kira shi min janibi turil ayman. In muka ɗauke shi aka cewa al'aiman shine bi ma'ana na dama, ai na daman sai suka malamai suka ce na dama, wato dama da Annabi Musa kenan, dutsen yana dama da Annabi Musa ba a hagunsa ba. Tunda shi dutse ba za a sifanta shi da cewa yana da dama ko yana da hagu ba, sai dai in za ka yi masa cewa dangane idan ka kalli gabas, to in ka kalli gabas ga damansa ga hagunsa, in ka kalli yamma damansa sai ta koma hagunsa, hagunsa ta koma damansa. Saboda haka dama da hagu ga dutsen sai suka fassara shi cewa in aka ɗauki dama abin da ake nufi daman Annabi Musa, dan shi ne yake da dama guda ɗaya, amma dutse zai iya damansa za ta iya zamantowa hagu. Saboda haka inda Annabi Musa ya ji zancen Allah, inda Allah ya kira Annabi Musa wuri ne wanda yake dama da shi, wato dutsen yana dama da shi, min janibi turi al'aiman, janibin dutsen wanda yake na dama, ai na dama da shi Annabi Musa alaihi salatu wassalam, a nan ya ji zancen Allah jalla wa'ala. Wa qarrabnahu najiya, kuma muka kusantar da shi, muka kusantar da shi a najiya, wato halin kasancewarsa mai yin zancen sirri da Allah, mai najwa, domin annajwa shine zancen sirri. Ba saboda haka kiran da Allah ya masa ba kira ne na tsawa ba, ba kira ne na ɗaukaka na magana mai ƙarfi ba, magana ce wadda take ta sirri tsakaninsa da Annabi Musa, wanda ta fi nuna girman matsayinsa, cewa Allah ya keɓance shi, ya yi munajati da shi, ma'ana ya yi zancen sirri da shi jalla wa'ala. To wannan kusanci ne, Allah ya ce muka kusantar da shi wajen zancen sirri. Wato shi ne Allah ya jiyar da shi zancensa. To shi yasa da ya ji zancen Allah sai shauƙi ya ɗauke shi. Ƙala rabbi arini anzuru ilaik. To Allah nuna min na ganka mana, saboda daɗi ya ɗauke shi. Ya ce ya ga Allah. Allah ya ce masa lan tarani, ba za ka ganni ba, wato a nan duniya. Walakin inzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. To ya da ya farfado bayan ya suma, sai Allah ya ce masa inni istafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami, na fifita ka, na zaɓe ka a cikin mutane da saƙona, manzanci na da kuma zance na. Shine Allah ya yi zance da shi. Allah ya yi zance, wa kallama Allahu Musa taklima. Dan Allah ma ya tabbatar da kan cewa zancen ba na majazi ba ne, Allah ya yi zance da Musa zance na haƙiƙa. Zance na haƙiƙa. To shi yasa kaga ai da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya je daren Isra'i da aka bashi sallah 50, sai ce koma ka gaya ma Allah, je ka nemi sauƙi a wajen Allah. Saboda shi ya saba ya yi wannan zancen da Allah. Zai ce ma to tun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya ce koma ka je kai ta yi, aka yi ta masa biyar ana ta rage masa. Kuma a cikin wannan koyaushe ba a ce an rage ga baki ɗaya ba, sai da aka ɗauka biyar biyar, wanda a cikin kowane zuwa da aka yi akwai wato mizar cewa sai ya sake zance da Allah. To kuma shi yasa Annabi Musa ya ta ce masa kai ta komawa, saboda koyaushe ya je ya dawo zai ga wannan haske da ɗaukaka ta cewa ya yi zance da Allah, shi ne farkon wanda zai gan shi in ya zo, sai ta cewa koma koma, ya ta mayar da shi. To Allah Maɗaukakin sarki kun ga ya bayyana wannan matsayi na Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Sannan ya ce wa wahabna lahu min rahmatina akhahu Haruna nabiya, kuma muka bashi ɗan uwansa Harun daga cikin rahamarmu, muka bashi ɗan uwansa Harun halin kasancewarsa annabi, wato muka bashi annabci na ɗan uwansa. Shine ma'anar halin anan, ai wahabna lahu nubuwata akhihi Harun, muka bashi annabcin ɗan uwansa Harun. Shine malamai suke cewa ba a taɓa samun wani wanda ya nemi alfarma ga ɗan uwansa ba irin alfarmar da Annabi Musa ya nema ma ɗan uwansa Annabi Harun.
Ya roƙa masa annabci. Waj'al li waziran min ahli Haruna akhi, ka sanya mun mataimaki daga cikin iyalaina. Yace fa arsil ila Harun, fa arsil ila Harun, ka aika ya zuwa ga Harun, wato shi ma kai masa annabci. Haka nan Allah Maɗaukakin sarki ce qad utita su'ulaka ya Musa, abin da ka tambaya an baka. Allahu akbar, Allahu akbar. To wannan daga cikin rahamar Allah ne, wannan daga cikin rahamar Allah ne, wato daga rahamar Allah, Allah Maɗaukakin sarki ya ba ma ɗan uwansa Harun annabci. Allah ya keɓance ambaton wannan don ya nuna mana matsayin Annabi Musa a wajen Allah, cewa ya nema wajen Allah, Allah ya bashi. Ya nemi abin da babu wanda zai iya samu da ƙoƙarinsa ko da aikinsa, sai dai da naɗin Allah. Annabci sai dai da naɗi na Allah. To wannan babu wani, don babu wani wanda ya taɓa roƙon annabci Allah ka ce, ya ce Allah ka sa ni na zama annabi. Ba wanda ya roƙi annabci da ɗai cikin mutane, ba kuma wanda aka roƙa ma sai annabi Harun, sai Annabi Musa shine ya roƙa, Allah kuma ya bashi. To shi yasa Allah ya keɓance wannan da ambato. To wannan shine abin da ya danganci Annabi Musa da annabi Harun. Dukkaninsu annabawa ne daga cikin annabawan Bani Isra'il. Shi annabi Harun wane na Annabi Musa, kamar yadda Ibn Abbas ya ce. An ruwaito cewa tsakaninsu shekara 4. Annabi Haruna yayan Annabi Musa ne. Amma kaga da yake daga cikin abin da yake nuna Annabi Musa innahu kana mukhlisan, ikhlasinsa, wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilay, ya kama kan dan uwansa yana jawo shi. Afa asaita amri, ka saba umarni na ne, yayansa ne, amma ba wasa a cikin sha'anin Allah. Da ya zo ya sami mutane suna bautar ɗan maraƙi, ya ɗauka Annabi Musa shi ma ya yi haka, annabi Harun shi ma ya yi haka. Wa alqal alwaha wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilay, ya kama kan ɗan uwansa yana kansa, ya ce la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si inni khashitu an taqula farraqta bayna bani isra'ila wa lam tarqub qawli. Amma kaga yana daga cikin azamarsa babu sassauci, dan ya ce masa qala khlufni fi qaumi wa aslih wala tattabi sabilal mufsidin, ka zamanto khalifa na cikin mutane na, ka kyautata, kar ka bi tafarkin mabarnata. To kaga irin wannan azama, kaga wanda yake nuna cewar fifiko yana tabbata da ilimi ba da shekaru ba. Ba lalle ya zamanto da shekaru ba. In sun yi daidai a cikin ilimi to shine sai a kaddamar da shekaru. Amma kaga shi yasa Abbas da aka ce wane ne babba, kai ko Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce shi ne babba amma na fi shi yawan shekaru. A zauna lafiya ko? A gani ba ya ce shi ne babba ba, ina ladabin sahabbai, wane shi ya faɗa haka? Sai ce shi ne babba amma ya fi ni yawan shekaru. To haka nan Annabi Musa kaga ƙani yake wajen annabi Harun, amma shi ne jagora, shi ne manzo, shi ne mai shari'ar, shi aka ba ma shari'ar Annabi Musa, Annabi Haruna shi ma mabiyi ne. To sannan Allah ta'ala ya ce wadhkur fil kitabi Isma'il, kuma ka ambaci Isma'il a cikin littafi, a cikin littafin Allah, wato shine dan Annabi Ibrahim. Innahu kana sadiqal wa'd, lallai haƙiƙa shi ya kasance mai gaskiyar alƙawari, wa kana rasulan nabiya, kuma ya kasance manzo annabi. Allah ya ambaci annabi Isma'il shine kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine dan Annabi Ibrahim na farko, shine ɗansa na farko, kamar shine wanda yayin da Allah ta'ala ya ce qala rabbi habli minas salihin fabasharnahu bi ghulamin halim, shine al-ghulamul halim din, ɗa wanda yake mai hankali, shine annabi Isma'il. Tunda kaga bayan an yanka shi ne sai Allah ta'ala ya ce fabasharnahu bi ishaqa nabiyan minas salihin, daga baya ne Ishaq ya zo. Saboda haka annabi Isma'il shine na farko a cikin 'ya'yan Annabi Ibrahim.
To Allah ya ce ya kasance mai gaskiyar alkawari. An ce bai taɓa yin alkawarin wani abu face ya cika. An fassara cika alkawarinsa da cewa ya ce ma babansa da ya ce inni ara fil manami anni azbahuka, ni na gani a mafarki cewa ina yanka ka. Ya ce qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabiri. Ya ce ka aikata abin da aka umarce ka, za ka same ni cikin masu haƙuri. Wannan alkawarin da ya yi ya cika shi, shine Allah yake faɗa a nan. Haka waɗansu malamai suka fassara wannan daga cikin malamai magabata, cewa gaskata alkawarin nasa da ya yi shine da ya ce satajiduni insha Allahu minas sabirin, za ka same ni in Allah ya so daga cikin masu haƙuri. Kuma ka gani ya yi haƙuri. Shi yasa Allah ya ce falamma aslama, yayin da suka miƙa wuya duk su biyu, shi ya sallama zai yanka, shi kuma ya sallama ya miƙa a yanka shi. Wa tallahu lil jabin, ya kwantar da shi a gefen fuskarsa. Wa nadainahu an ya Ibrahim. To shine gaskata alƙawarin. Waɗansu kuma sun fassara da cewar wato alƙawari ne yayi da wani, ya ce masa ya jira shi, ya jira shi har kwana uku. A wata riwayar, kamar yadda ya zo a cikin tafsirin Tabari, cewa ya kwana har gari ya waye, sannan mutumin ya tuno ya ce ashe fa ya ce ma wancan bawan Allah ya jira shi zai zo, sannan ya zo. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa. Haka aka ruwaito daga wani daga cikin as-salaf. Kuma kwatankwacin wannan shine abin da aka ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewar kafin musulunci shi ma ya yi ciniki da wani, ya biya shi, akwai sauran kuɗi da zai cika ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ka jira ni zan je in kawo maka. Ya jira shi, ya wuni, ya kwana, sai kashe gari sannan ya tuna, sannan ya zo. Ya ce bawan Allah ka tsananta mun, ka ce za ka je ka dawo. Ya ce tuntuni kana nan? Ya ce ina nan. Shi ma yana daga cikin cika alkawarinsa. To shi yasa ɗabi'ar cika alkawari wato ɗabi'a ce sai tsayayyun mazaje. Kuma shi yasa wanda baya cika alkawari ya zamanto alamar munafiki ne shi. Ka yi magana ka tsaya akan maganarka, kar ka yi magana ta tashi, kar ka yi magana ta tashi, ka ɗaura kanka da maganarka. Gashi Allah yana yaban annabin Allah da wannan, ya kasance mai gaskiyar alkawari. Shi yasa Allah ta'ala ya ce kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Abin ƙi ne mai girma a wajen Allah ku rinka faɗan abin da ba ku aikatawa, ka faɗa abu qaulun bila amalin. Wa kana rasulan, kuma ya kasance manzo, wato manzo ne zuwa ga mutanensa, wanda da mahaifiyarsa tana daga cikinsu, su ne ƙabilar Jurhum, ‘yan Ƙahtan, ƙabila ce ta Yaman. Shi Annabi Ismail, kamar yadda kuka sani, a uwarsa ita ce Hajar. Ƙissarsa ta zo a cikin Sahihul Bukhari daga hadisin Ibn Abbas mai tsawo, na yadda Annabi Ibrahim ya ɗauke ita Hajara kuyangarsa. Asali kuyanga ce da sarkin Misra azzalimi da ya so ya kama ya ƙwace ma Annabi Ibrahim Sara, Allah ya tsirar da ita daga sharrin Jabberi, sai ya bata Hajara a matsayin kuyanga. To ita kuma sai ta ba ma Annabi Ibrahim ita. Da ta ba ma Annabi Ibrahim ita, ya zo yana takarta, yana saduwa da ita, ta haifa masa ɗa. Sai kishi ya kama ta, kishi ya kama ta. Shi yasa ake cewa gharat ummukum da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yayin da Aisha ta yi kishi, aka ce ishara ne ga Sara cewa ita ma ta yi kishi. Saboda haka ba bako ba ne dan uwarku na Aisha ita ma ta yi kishi. To shine ta ce a'a, ita sai ya ɗauke ta. To shine sai Allah ya umarce shi ya tafi da ita Makka. Ya zo ya ajiye ta a nan filin Makka, da ita da ɗan yaron yana shan nono lokacin Annabi Ismail yana shan nono, ya batta a nan tare da shi. Ya juya, ta kira shi ya ƙi juyowa.
Ta ce a nan za ka mu da me za ka mu? Ya bar su da ɗan sanho na dabino da ‘yar buta ta ruwa, abin da ya bar musu kenan. Ta ce a nan za ka mu sau uku. Ta ce Ubangijinka ne ya umarce ka? Sai ya girgiza kansa. Ta ce to ba zai tozarta mu ba. Haka ya tafi ya ba su. Wa Ibrahim alladhi waffa. Wa zai je ma ɗansa da matarsa haka? To annabawa kenan, tsabar yaƙini da Allah, al'amarin Allah da gaske ne a wajensu. To shine da ruwan ya ƙare, a dabinan ya ƙare, nono tun yana zuwa har ya kafe, yaro ya soma kukan yunwa. Tana jin tsoron ta gan shi yunwa ta kashe shi, sai ta tashi ta tafi a guje ta hau kan dutsen Safa, ta duba ta duba ko za ta ga wani, ba ta ga kowa ba. Ta gangaro a guje ta kwari, ta tafi kan dutsen Marwa, ta hau kai ko za ta ga wani abu, ba ta ga komai ba. Sai da ta yi haka sau bakwai. Sannan a na bakwan sai ta ji muryar, sai ta ji kira, sai ta ce wane ne kai? In kana da agaji kawo agaji. To Allah ne ya aiko mata mala'ika Jibril. Shine sai ya je inda rijiyar Zamzam take, sai ya caki wajen da fuka-fikinsa, Ruhul Qudus, rai, sai ruwa ya bubbugo. Saboda kishi da ta je sai ta kama kamfata, sai ta kama kamfata. Saboda haka sai ta zamanto rijiya maimakon ta zamanto idaniyar ruwa. Da ta ƙyale da idaniyar ruwa zai zamanto, amma saboda wannan sai ta rinka kamfata, sai ya zamanto rijiya, ta samu ta sha. To shine fa tana sha ɗin da ta sha suka samu abin da za su ci. Shi yasa ruwan Zamzam Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abinci ne mai ƙosarwa kuma magani ne mai warkarwa. To sai ƙabilar Jurhum, mutanen Yaman, wanda su ne Larabawa al'ariba na asali, sun zo wucewa sai suka ga tsuntsu yana shawagi a wajen. Sai suka ce saninmu da wajen nan babu mahaluki, kuma wannan tsuntsun ba zai rinka shawagi a nan ba face akwai ruwa a wajen, kuma saninmu ba mahaluki ba ruwa. Sai suka zo. To ita kuma tana son ta samu abokan zama, sai ta kwadaitar da su su zauna tare da ita. Suka ce za su zauna, sai ce to ba ku da haƙƙi akan ruwa, ruwa nawa ne, ruwa nawa ne. To shine Annabi Ismail ya girma a cikinsu, ya koyi yarensu, shi yasa ya zama Balarabe. Amma aslan su yarensu yaren Ibriya ne, yaren Annabi Ibrahim. To a wajen 'yan Jurhum, al'arabul ariba, wato alqahqaniyun, a wajensu ya koyi larabci. Saboda haka ya aure a cikinsu. Ga shi dai kissar har lokacin da Annabi Ibrahim kuma ya zo da ya ce masa yaya ya zo ya samu matarsa ba ta nan, dan ya kasance daga Sham yana zuwa Makka akan Burak, kamar yadda ya zo a cikin maganganun Abdullahi ibn Abbas, akan dabbar Burak yake zuwa ya koma. Kun san kuma haka take, lokaci ɗaya take kaiwa ta dawowa, haka mai da ta kai Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin dare ta dawo da shi. To ya zo har daga baya kuma ya saki matarsa ta farko da umarnin Annabi Ibrahim alaihi salam, ya sake auren ta biyu aka ƙyale ta. Sannan kuma daga baya ya zo ya ce Allah ya umarce shi da ya taimaka masa su gina masa ɗaki, shine suka gina Ka'aba. Sannan suka je kuma mala'ika Jibril ya nuna musu manasikul Hajj, ya nuna musu manasikul Hajj. A cikin irin wannan zuwan nasa ne ai ya ce Allah ya umarce shi da ya yanka shi lokacin tun yana yaro. To shi annabi, to shi manzo ne ga su waɗannan ƙabilar. Allah ya ba su shari'a, shi yasa ai su Larabawa suke abubuwa da dama da suke cewa wannan ita ce shari'ar Annabi Ibrahim, ita ce shari'ar Annabi Ismail, dan abin da manzo ne da Allah ya ba shi shari'a, kuma ya kasance annabi, wato wanda Allah yake masa wahayi. Wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zaka, ya kasance yana umartar iyalansa da sallah da zakka. Wato baya ba shi kaɗai yake addinin ba, har iyalansa ma suna, yana umartar su da yin sallah, yana umartar su da yin zakka. Wannan kamar yadda Allah ta'ala ya ce ma annabi ne sallallahu alaihi wasallam, wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha, ka umarci iyalanka da yin sallah kuma ka yi haƙuri akai. Kuma ya ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, Ya ku wanda suka imani, ku tsirtar da kawukanku da iyalanku daga wuta. Shine ku umarce su su yi sallah. Aka ce muru auladakum bis salati li sab'in, ku umarci 'ya'yanku da su yi sallah in sun kai shekara 7. Wadribuhum alaiha li ashrin, in suka kai 10 ba sa sallah, ku rinka dukansu akan rashin sallah. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yabi mutumin da zai tashi da daddare ya tashi iyalansa su yi sallah raka'a biyu, ya ce za a rubuta shi a cikin azzakirin Allah kathiran wadh-dhakirat. Wanda duk ya tashi da daddare ya yi sallah, ya tashi matarsa suka yi sallah raka'a biyu, za a rubuta su cikin azzakirin Allah kathiran wadh-dhakirat, kamar yadda ya zo a cikin as-sunan, Sunan Abi Dawud. To Allah ya yaba Annabi Ismail da wannan. Waz zakati, yana umartan iyalansa da zakka. Wa kana inda rabbihi mardiya, kuma ya kasance yardajje ne a wajen ubangijinsa, wato ubangijinsa ya yarje masa. Ubangijinsa ya yarje masa, ya faranta masa, karɓaɓɓe ne a wajen Allah, ya yarda da shi. Wannan shine yabo. Haka nan Allah kun ga yake yabon kowanne da wani abu daga cikin sifofinsa. Allah ya ware shi da wannan tare da cewa dukkan annabawa ababen yarda ne, amma ya ambaci matsayinsa na wannan domin su Ƙuraishi su ji cewa gashi kakansu, gashi ga yadda yake. Shi yasa ma aka ambaci wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zaka, ya kasance yana umartar iyalansa da sallah da zakka. To su ka ba sa sallar, ba sa zakka. Me yin sallar, me yin zakar Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wane ne ya cancanci Annabi Ismail in ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba? Shine ahalinsa na sahihi. Sannan Allah ta'ala ya ce wazkur fil kitabi Idris, kuma ka ambaci Idris a cikin littafi. Shi Annabi Idris an ce shine kakan Annabi Nuh, saboda haka ya zo gabanin Annabi Nuh, ya zo gabanin Annabi Nuh. A wani ƙaunin kuma aka ce yana cikin annabawan Bani Isra'il, waɗansu ma suka ce shine Annabi Ilyas. Amma abin da ya fi ƙarfi shine kan cewa ya zo gabanin Annabi Nuhu alaihi salam. Innahu kana siddiq. Abin da yasa ake cewa bayan Annabi Nuh, saboda a hadisin shafa'a wanda Abu Sa'idin al-Khudri ya ruwaito a cikin Sahih Muslim, cewa yayin da bayin Allah za su nemi ceto daga annabawa kan Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mabayi hisabi a lokacin tsayuwar tashin alkiyama, in suka je wajen Annabi Nuhu za su ce kai ne annabi na farko da Allah ya aiko ma mutanen da suke bayan ƙasa. Suka ce kai ne annabi na farko da mutanen da Allah ya aiko ga mutanen da suke bayan ƙasa. To saboda haka sai suka ce Annabi Idris ba kafin Annabi Nuhu ba ne, tunda nan gashi Allah ta'ala ya ce innahu kana siddiqan nabiyya, haƙiƙa shi ya kasance mai isa matuƙa ne wajen gaskatawa, kuma ya kasance wato annabi. To kaga in ya zamanto annabi, ya zamanto annabi kafin Annabi Nuhu. Kuma wannan hadisin an ce ma Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce jama'a za su ce ma Annabi Nuhu kai ne annabi na farko ga mutanen ƙasa. Saboda haka sai suke cewa a'a, daga cikin annabawan Bani Isra'il ne. Amma abin nufi a cikin wannan hadisin na Abu Sa'id shi za a yi matawili. Ma'ana da suka ce kai ne annabi na farko ga bayan ƙasa, ai kai ne wanda aka, kai ne manzo na farko da aka ba mu shari'a a bayan ƙasa. Amma Annabi Adam ai annabi ne. A cikin hadisin Abi Dharr ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, shin Adam annabi ne? Ya ce annabi ne. Saboda kaga ba zai yiwu a ce Annabi Nuhu shine annabi na farko ba, tun daga Annabi Adam Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce annabi ne, ko ba haka ba? Saboda haka sai dai a fassara cewa shine annabi na farko, ma'ana shine mursali na farko, wato shine wanda aka ba mu shari'a na farko. Saboda haka dai kauli da kan cewa Annabi Idris ya kasance kafin Annabi Nuh, kamar yanda Ibn Abbas ya faɗa, shine a mafi rinjaye. Musamman Allah ta'ala ya ce min zurriyati Adam, daga zuriyar Annabi Adam. Kaga wanda suke daga zuriyar Annabi Adam, wanda suke daga inda Annabi Nuhu shine farko kafin Annabi Idris, to da an ambace shi. Amma sai aka ce wa mimman hamalna ma'a Nuh, ba a ce Annabi Nuhu ba, wanda muka ɗauka tare da Nuhu, ba shi Annabi Nuhu ba. Amma da aka ce min zurriyati Adam, ya haɗa da shi Annabi Idris da shi Annabi Nuhu su ne.
Wa rafa'nahu makanan aliyya, kuma muka ɗaukaka shi ya zuwa ga matsayi, daraja aliyya maɗaukakiya. Ita ce Allah ya ɗaukaka shi ya zuwa ga daraja maɗaukakiya da annabci. An ɗaukaka shi wato ya zuwa ga wannan daraja maɗaukakiya, domin annabci in ya zo da wawu, wato annubuwa bi ma'ana wanda yake mai girman daraja, annubu'a kuma wanda ake bashi labarin gaib, kamar yadda ake karanta annabiyu da fuska biyu, ko ka ce annabiyu ko annabi'u. In ka ce annabiyu, mai maɗaukakiyar daraja. In ka ce annabi'u, wanda ake bashi, ake sanar da shi labarin gaib. Na'am. Wa rafa'nahu makanan aliyya. An fassara makanan aliyya ɗin nan da annabci kamar yadda muka gani a cikin wani tafsirin, kuma an fassara shi da cewar shine matsayin da Allah ta'ala ya bashi cewa yana sama ta huɗu, kamar yadda ya tabbata a hadisin Isra daga riwayar Anas ibn Malik da Abu Huraira radiyallahu anhu, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya je sama ta huɗu, sai gashi ga Annabi Idris, ya ce: "Marhaba bin nabi salih wal akhi salih", maraba da annabi salihi da ɗan uwa salihi. Maraba da wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa waɗansu suke cewa daga Banu Isra'il yake, tunda ya ce masa ɗan uwa. Kaga tunda ya ce masa ɗan uwa, to amma ta yiwu ɗan uwa ne saboda ba ta hanyar Annabi Ibrahim ya sadu da shi Annabi Idris ba, ta hanyar Annabi Adam ne, kaga sai ya zama ɗan uwansa. To a sama ta huɗu shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan ayar, ya ce: "Wa rafa'nahu makanan aliyya." Kaga kenan kamar ya fassara cewa wannan shine daraja madaukakiya da Allah ya bashi, Allah ya ɗaukaka shi zuwa ga wannan daraja. An ce ma kamar yadda ya zo, duk da yake daga cikin Isra'iliyat, ana taɓa ambata muku wannan kissar ai ko a nan, cewa mala'ikan mutuwa ya ce an ce masa zai je ɗauki ran wani bawan Allah, amma a sama ta huɗu. A sama ta huɗu ya zo bayan ƙasa, aka ce ya je ya ɗauki ran Annabi Idris, sai ya zo bayan ƙasa bai gan shi ba. Shine sai yana tafiya a sama ta huɗu sai ce, "Ashe ga ka." Sai ya ɗauki ran nasa a lokacin, wai a sama ta huɗu. Wannan yana daga cikin Isra'iliyat, amma Ibn Abbas ya ambace shi, ya ambaci kissar. To shine yana daga cikin ɗaukaka shi zuwa ga daraja maɗaukakiya, Allah ya ɗauki ransa a sama, ba a nan bayan a nan ƙasa ba. Amma ka san Alƙur'ani mai yalwar ma'ana ne, kuma haƙiƙanin sanin ma'anarsa sai Allah. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam fassarar da yayi ita ce mafi ƙarfi na a riko da ita, cewa ya gan shi a sama ta huɗu, ya karanta "Wa rafa'nahu makanan aliyya", ishara ga cewa wannan shine daraja maɗaukakiya da Allah ya ɗaukaka shi zuwa gare ta, cewa ya sa shi a sama ta huɗu. To sannan bayan Allah ya ambaci waɗannan annabawa sai ya ce: "Ula'ika alladhina an'ama Allahu alaihim." To waɗannan waɗanda aka ambata tun daga Annabi Zakariya har ya zuwa ga Annabi Idris, su ne waɗanda Allah ya yi ni'ima a gare su, wato da ni'imomi daban-daban na addini da na duniya. Ni'imomi daban-daban Allah ya ni'imta su. Minan nabiyina, daga annabawa, min zurriyyati Adam, daga zurriyar Annabi Adam. Wato wannan ishara ne ga Annabi Idris, ishara ne ga Annabi Idris. Wa mimman hamalna ma'a Nuh, da kuma daga waɗanda muka ɗauke su tare da Annabi Nuh, wato muka ɗauke su a cikin kwale-kwale, domin duk waɗanda suke bayan ƙasa Allah ya halakar da su, sai waɗanda Allah ya ɗauke su tare da Annabi Nuh. To dukkan annabawan da suka zo daga bayan Annabi Nuhu, daga cikin waɗanda Allah ya ɗauke su ne tare da Annabi Nuhu. Wannan ya haɗa shine Annabi Ibrahim kenan. Annabi Ibrahim wanda aka ambata yana daga cikin waɗanda aka ɗauka tare da Annabi Nuhu, don yana cikin tsatson Annabi Nuhu. Wa min zurriyyati Ibrahim, daga kuma daga zurriyar Ibrahim, wato annabawa daga cikin zurriyar Ibrahim wanda suka haɗa su ne Annabi Ismail da Annabi Ishaq Da Annabi Yaqub da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa min zurri wa Isra'ila, da kuma zurriyar Isra'il shine Annabi Yaqub. Annabi Yaqub zurriyarsa su ne waɗanda aka ambata, Musa da Haruna da Zakariya da Yahaya. A wajen su Ibn Hazm kuma da Maryam. Shi yasa ɗaya daga cikin abin da suke hujja da shi kenan, cewa tunda an ce ula'ika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina, to ai an ambaci Maryam, saboda haka ita ma annabiya ce tunda an ambaye ta. To amma wannan akwai abin da yake a cikin uslubin abin da ake kira a Larabci at-taglib. At-taglib, babin taglib ne, cewa tunda annabawan su suka fi yawa sai aka ce kamar duk annabawan ne, ita an ambace ta cikin ta ci albarkarsu ne, aka rakaɓa ta cikin ambatonsu, cewa ita ma Allah ya mata nima amma ba ta cikin annabawa, saboda nassi ya fitar da ita cewa annabci ya zuwa ga mazaje ne. Wa mimman hadaina wajtabaina, daga kuma waɗanda muka shiryar da su kuma muka zaɓe su, ai suna daga cikin jumlar waɗanda muka shiryar da su, wato muka ba su shiriya, kamar yadda Allah ta'ala ya ce ula'ika alladhina hadallah fa bihudahu muqtadi. Waɗannan su ne wanda Allah ya shiryar. Waɗannan da Allah ya ambace su, daga Allah ya ambace su tun daga watilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim wa habna lahu Ishaqa wa Yaqub kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qablu wa min dhurriyyati. Sannan ya jero su. To bayan ya gama sai ya ce ulaika alladhina hada Allah, waɗannan su ne wanda Allah ya shirya, fa bihudahu muqtadi, ka shiryu da shiryarsu. To nan Allah ya ce wa mimman hadaina, daga waɗanda muka shirye su, da wanda muka shiryar da su. Wannan ita ce shiryar Allah. Shiryar Allah kenan. Ka gani babu waɗanda Allah ya tsare su, ya tsare darajarsu da martabarsu irin annabawa. Babu. Babu a cikin halitta. Ka kawo waɗanda ake ji da su, 'yan falsafa irin su Aristotle, su Plato, da sauran sarakunan Rumawa da sauransu, irin su Alfir'auna, irin su Namarudu, irin su Buktanassar, Nebuchadnezzar, dukkaninsu ka duba ka gani menene ake. Akwai waɗanda duk wanda ma duk lokacin da za a ambace su sai dai ambace su da tsiniya. Wa atba'nahum fi hadhihi ad-dunya la'ana wa yawm al-qiyamati hum min al-maqbuhin. Allah ya ce muka biyar musu da tsinuwa, Fir'auna kenan. Amma za ka ga wani waɗansu don taɓewa tsirari za ka ga suna sa ma kansu suna Fir'auna. Suna ne ko musulmi ne. Akwai wani a asibitin haƙora, asibitin haƙori a Madina, a nan wajen hanyar da ake daga Tariq Sultana in za ka tafi zuwa Saba a Masajid, clinic ɗin Dr. Ghassan Fir'aun sunan clinic ɗin, gashi nan balo-balo an rubuta a Madina, Dr. Ghassan Fir'aun. To amma za ka ga nadir. Amma waye baya sa sunan Ibrahim? Yahudawa suna sawa, Kirista suna sawa, Kiristan duk nau'in Kirista, Catholic, Protestant, Orthodox, duk suna sawa. Haka Ishaq, haka Yaqub, haka Ismail, duk saboda Allah ya tsare su, ya ɗaukaka su. To Allah ya ce waɗannan su ne waɗanda Allah ya shirye su. Wajtabaina, kuma Allah ya zaɓe su, wato ya zaɓe su, ya zaɓe su, ya ba su annabci ma'adudai. Kuma shi ya sa da ya ƙare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an yi wani kamar su? An yi wani kamar su? Akwai wani a tarihin Bani Adam da za ka ce wannan tamkar annabi daga cikin annabawa? Akwai wani? To kaga gaskiyar Allah da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine khatamun nabiyina, shine cikamakin annabci. Yan Qadiyaniya, Muhammad Ahmad ɗan Ahmadiyya da ya ce shi ma annabi ne, shine masihu na ƙarshe. Ko 'yan Baha'iya da suka ce Baha'u, ka gani duk ba su zamanto ba.
Sannan Allah ya ce idza tutla alaihim ayatul rahmani, to su waɗannan in aka karanta musu, aka yi musu tilawar ayoyin ar-rahman, kun gana ma an ambaci ar-rahman, kharru sujjadan, sai su faɗi suna masu sujjada, wa bukiya, suna masu kuka. Wato kuma ku kasance kwatankwacin su. Shi yasa nan ya zamanto bil ijma sujada ce, in aka karanta ta ana sujada wajen tilawa. Amma mu yanzu ba tilawa muke yi ba, tafsiri muke yi, ba za mu juya mi tilawar ba, mi sujadar ba. Amma duk wanda ya karanta ta wajen tilawa, ko a sallah ko a wajen sallah, to yayi koyi da su, tunda Allah ta'ala ya ce fa bihudahu muqtadi, ku koyi da shiryar su. To sannan sai Allah ta'ala ya ce fa khalafa min ba'di
من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا. جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتيا. لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا. تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا.
Na'am, Allah ya ce fa khalafa min ba'dihim. Lokaci ya ƙure? To subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.